Anani ce, ga tanan ga tanan ku. Mommies da daddies, banda ku a waɗannan agogunan na yarana ne. ‘'Yan albarka, ku kalli tatsuniyar nan har ƙarshe sannan ku amsa tambayoyin da zan yi domin samun kyautar agoguna masu kyau kamar yadda kuke gani. A cikin garin Gasa Kaza akwai wani sarki mai suna Iqbal. Sarki Iqbal sarki ne mai son jama'a, gashi da tausayin talakawansa. Mutanen garin Gasa Kaza kuwa suna ji da wannan sarki nasu domin shi ma yana kyautata musu. Gashi bai ɗauki duniya da zafi ba. Domin saɓanin yadda sauran sarakunan duniya suke yi, mafi yawan lokuta Sarki Iqbal yakan fita shi da kansa ya zazzaga ko'ina a cikin garin nan ba tare da ya tafi da dakarunsa ba. Wasu lokutan kuma yakan hau dokinsa shi shi kaɗai ya tafi can bayan gari domin ya sha iska. Haka zai zauna shi shi kaɗai yana sauraron kukan tsuntsaye ko kuma ya ta kallon dabbobi suna wasa abinsu. Idan dare ya yi sai ya koma gida abinsa. Wata rana ya fito shawaginsa kamar yadda ya saba, sai ya ga mutane huɗu a zaune, ‘'yan mata ne guda uku da ɗan saurayi guda ɗaya. Benazir ce da ɗan uwanta Zafar, sai kuma ƙawayenta guda biyu, Manisa da Mehrun Nisa. Su ma sun fito shan iska ne, sabida haka suka samu ‘yar farfajiya suka zauna suna hiransu. Yayin da Sarki Iqbal ya hango wa'annan ‘yan mata, sai ya ɗan tsaya domin ya ga abin da ke wakana. Su kuwa ‘yan matan nan suka ci gaba da hiransu. Manisa ta ɗauko alawa ta saka a bakinta, ta ce, "Gaskiya wannan alawa akwai daɗi." Mehrun Nisa ta ce, "Ai daman na gaya miki, ni tun da nake ban taɓa shan alawa mai daɗin wannan alawar ba. Anya ku akwai abin da ya kai alawar nan daɗi a duniya?" Manisa ta ce, "Ke kuwa ya za ki ce babu abin da ya kai alawa daɗi a duniya? Ni kuwa zan gaya miki akwai abin da ya fi alawar nan daɗi. Ai ko nama ya fi wannan alawar daɗi." Mehrun Nisa ta ce, "Eh, haka ne, nama da daɗi, amma akwai abin da ma ya fi nama daɗi." Manisa ta ce, "Menene?" Mehrun Nisa ta ce, "So mana, so ya fi nama daɗi." Benazir ta kalle su ta yi murmushi, sannan ta ce, "Ni ku a tunanina kasancewar mutum mai wayo shi ya fi komai daɗi a duniya. Ko Zafar?" Zafar ya ce, "Ni kuwa idan kuka tambaye ni, zan ce muku madara shi ya fi komai daɗi a duniya." Haka suka yi ta musu abinsu. Sarki Iqbal yana can gefe yana kallon su kuma yana jin duk abin da suke faɗi. Yana nan tsaye a kan dokinsa yana kallon su. Ba da jimawa ba kuwa sai ga iyayensu nan sun zo ɗaukan su domin su tafi gida. Sarki Iqbal kuwa ya bi su a hankali har ya gano gidan kowacce daga cikinsu domin a gabansa duk suka shiga gida. Bayan duk sun shiga gida, sai ya nemo alli ya zazzana a ƙofofin gidansu domin yin alama, sai ya koma gida abinsa. Washe gari da safe sai ya kirawo ma'aikatansa, ya yi musu kwatancen unguwan wa'annan 'yan matan, sannan ya ce su dudduba idan suka ga ƙofofin da aka saka alama da alli, to su yi sallama da masu gidan kuma su gaya musu cewa yana buƙatar ganin su a fadarsa. Haka aka yi, ma'aikatan nan suka je unguwar su Manisa, suka je suka dudduba suka ga ƙofofin da sarki ya yi wa alama da alli, sannan suka yi sallama da masu gidan, suka isar da saƙon sarki cewa Sarki Iqbal yana son ganin su a fadarsa. Suka yi ta tunani ko sun yi laifi ne, daga baya dai suka yanke shawarar amsa kiran sarki domin su a iya tunaninsu ba su yi wani laifi ba. Da suka isa fada suka gaida sarki, sarki ya amsa shi ma ya gaishe su, sannan ya ce musu, "Ba wani abu ya sa na kira ku ba, sai dan in gayyaci ‘ya'yanku zuwa wannan fadar tawa domin ina da magana da su." Iyayensu Manisa suka kalli junansu, jikinsu na rawa, sannan baban Benazir ya ce, "To, ranka ya daɗe, ko sun maka wani laifi ne? Don Allah muna neman afuwa a madadinsu, yara ne ba su san abin da suke ba." Sarki ya ce, "A'a, ba su yi min laifin komai ba. Jiya da yamma na fita shawagi bayan gari, can na hango su suna zaune suna hira abinsu. To maganganun da suke ne suka ɗauki hankalina, shi ne nake so in yi masa ‘yan tambayoyi a kai idan ba za ku damu ba." Mahaifin Mehrun Nisa ya ce, "To, in haka ne ranka ya daɗe, babu komai, muna zuwa gida za mu isar da saƙonka.
Kuma lallai lallai za su zo su same ka a fadarka kamar yadda ka buƙata, ranka ya daɗe. Sarki Iqbal ya ce, "A'a, kada ku wahalar da su, zan tura a ɗauko su a keken doki." Iyayensu suka yi sallama da sarki, sannan suka kama hanya suka tafi gida. Ba su daɗe da isa gida ba, Sarki Iqbal ya tura a ɗauko 'yan matan nan da ɗan saurayin nan, wato ƙanin Benazir, a keken doki. Aka biya gidansu kowacce aka saka ta a cikin keken doki, da suka cika aka yi hanyar gidan sarki da su. Isansu fada ke da wuya, aka kai su wani babban ɗaki aka ajiye su. Sai sarki ya sa a kira wasu ɗaya bayan ɗaya. Manisa ce ta fara zuwa, tana zuwa kuwa ta duƙa ta gaida sarki. Sarki ya amsa mata. Sarki ya ce, "Na san za ki mamakin kiran da na yi muku." Manisa ta ce, "I, ranka ya daɗe, gaskiya mun yi mamaki." Sarki ya ce, "Kar ki damu, jiya na jiyo ku sanda kuke hira da ƙawayenki." Nan da nan Manisa ta ce, "Ranka ya daɗe, wallahi ba hirarka muke ba, wa ya isa ya yi da kai a cikin wannan gari?" Sarki ya ce, "Kwantar da hankalinki, ban ce hira ta kuke ba, amma na ji kin faɗi wani abu game da nama, ko?" Manisa ta ce, "Au, i ranka ya daɗe, na ce ni ina tunanin nama ne ya fi komai daɗi a duniya." Ɗaya daga cikin fadawa yana jin haka, ya ce, "A a a, ranka ya daɗe, ina da ja. Manisa, ke ce za ki ce nama ne ya fi komai daɗi a duniya? Mun fa san ba a cin nama a gidanku." Sarki Iqbal ya ce, "To, to in dai haka ne Manisa, ta yaya aka yi kika san cewa nama ne ya fi komai daɗi a duniya?" Manisa ta ce, "I ranka ya daɗe, duk da ba ma cin nama a gidanmu, hasali ma ban taɓa cin nama ba, amma na san nama ne ya fi komai daɗi a duniya, domin a duk lokacin da mutum ya sai nama a gidansa, ba za ka taɓa ganin an yi amfani da rabi an zubar da rabi ba, ba za ka taɓa ganin an wulaƙanta nama ba, cinyewa ake tas, idan ma har da ragowan ƙashi a baiwa karnuka su ci, su ma su ci su ci su ci, ragowan kuma kiyashi su zo su cinye. Kaga kuwa nama ne ya fi komai daɗi a duniya, ranka ya daɗe." Amsar da Manisa ta bawa sarki ya burge shi matuƙa, sabida haka ya ɗauko kyauta mai kyau ya bata, sannan suka yi sallama. Sai aka kai ta wani ɗaki daban ta zauna, sannan sai aka kirawo Mehrun Nisa. Mehrun Nisa ta shiga fada, ta duƙa ta gaida sarki. Sarki ya amsa, ta ce, "Ranka ya daɗe, an ce kana neman mu, in ce dai lafiya ko?" Sarki ya ce, "I, lafiya lau, jiya na fita shawagi da yamma, sai na jiyo ke da ƙawayenki kuna hira." Jikin Mehrun Nisa ya ɗau rawa, ta ce, "I, ranka ya daɗe, amma ba da kai muke ba ranka ya daɗe, wa ya isa ya yi da kai a cikin wannan garin?" Sarki Iqbal ya yi murmushi, ya ce, "Kwantar da hankalinki Mehrun Nisa, kada ki ji tsoro. Jiya na jiyo ki kina wani magana a kan so, ko?" Mehrun Nisa ta ce, "Au, i ranka ya daɗe, ni na gaya wa ƙawayena cewa ni a tunanina ina ganin so ne ya fi komai daɗi a duniya." Sarki ya yi murmushi, ya ce, "Ko menene dalilinki na faɗin haka?" Ta ce, "I ranka ya daɗe, babu abin da yake min daɗi a duniyan nan fiye da son da iyayenmu suke mana. Iyayenmu suna son mu matuƙa kuma suna nuna mana. Ko ba wannan ba ranka ya daɗe, idan ka duba son da kaza take yi wa 'ya'yanta, za ka yadda cewa so ne ya fi komai daɗi a duniya. Yayin da ruwan sama ya sauko, za ka ga kaza ta buɗe fuka-fikinta domin 'ya'yanta su shiga, ta ɓoye su, ita ba ta ƙi ba ruwan ya dake ta. Sabida haka ranka ya daɗe, so shi ne ya fi komai daɗi a duniya." Lallai wannan jawabin nata da ta yi ya burge Sarki Iqbal. Sabida haka, ita ma ya ɗauko kyauta mai kyau ya bata, sannan ya sa aka kai ta wani ɗakin aka ajiye ta a nan. Sai aka zo kan Zafar, aka fito da shi. Zafar yana fitowa ya duƙa ya gaida sarki, ya ce, "Ranka ya daɗe, na ji an ce kana neman mu, Allah sa lafiya, Allah ya sa ba mu yi wa mai nasara laifi ba." Sarki ya yi murmushi, ya ce, "Kada ka ji tsoro, ba ka yi min laifin komai ba. Jiya na je shawagi da yamma, sai na hango ka kai da ‘yan uwanka kuna tattaunawa ko?" Zafar ya ce, "I ranka ya daɗe, amma wallahi ba maganar ka muke yi ba, wa ya isa ya yi da kai a cikin wannan garin namu?" Sarki ya yi murmushi, ya ce, "Kwantar da hankalinka yaro, na ji ka ce wani abu game da madara, Ko za ka iya min ƙarin bayani? Zafar ya ce, "Au, i ranka ya daɗe, ni ne na gaya wa yayata da ƙawayenta, na ce ni a tunanina madara ne ya fi komai daɗi a duniya." Sarki ya yi murmushi, sannan ya ce, "To, ko menene dalilinka na faɗin haka?" Zafar ya ce, "I, ranka ya daɗe, idan ka duba abubuwan da ake sarrafawa da madara, za ka ga suna da yawa matuƙa. Ka ga ranka ya daɗe, ga alawan madara, ga iloka, ga albishir, ga su kek, donut, ice cream. Ranka ya daɗe, idan na ce zan lissafo duka sai mu kai dare a nan ban gama ba. Da wuya ka shiga kowane gida a cikin wannan garin namu baka ga ana shan madara ba." Sarki Iqbal ya yi murmushi, ya ce, "I, lallai madara akwai daɗi." Sannan ya ɗauko kyauta ya ba shi shi ma, ya sa aka kai shi wani ɗakin aka ajiye shi. Sai aka zo kan Benazir, wacce ita kaɗai ce daman ta saura ba a yi mata tambaya ba. Tana shigowa kuwa ta duƙa ta gaida sarki, sannan ta ce, "Ranka ya daɗe, an ce kana neman mu, Allah dai ya sa lafiya, Allah sa ba mai maka wani laifi ba." Sarki ya yi murmushi, ya ce, "A'a, ba ku yi min laifi ba. Jiya na je shawagi ne da yamma, sai na jiyo ke da ƙawayenki kuna hira." Sai ta ce, "I, ranka ya daɗe, haka ne, amma ba hirarka muke ba, wallahi ba da kai muke ba ranka ya daɗe, waye isa a cikin garin nan ya yi da kai?" Sarki ya yi murmushi, ya ce, "Kada ki ji tsoro. Na ji kin ce wani abu game da kasancewar mutum mai wayo ko?" Ta ce, "Au, i ranka ya daɗe, ni ce nake gaya wa ƙawayena, na ce ni a tunanina, kasancewar mutum mai wayo shine ya fi komai daɗi a duniya." Sarki ya ce, "Au, haka ne? To ba ni labari." Benazir ta yi dariya, ta ce, "Au, baka sani ba ranka ya daɗe, kasancewar mutum mai wayo shine ya fi komai daɗi a duniya, musamman idan kana tare da mutum maƙaryaci." Sarki Iqbal ya yi dariya, ya ce, "Au, to in haka ne, ashe babu wanda zai ji wannan daɗi a kusa da ni, saboda ni ba na ƙarya." Benazir ta ce, "Au, haka ne, to amma ranka ya daɗe, shin a duniyan nan akwai wanda zai ce bai taɓa ƙarya ba?" Sarki Iqbal ya ce, "Gani, tun da nake ban taɓa yin ƙarya ba, ko ba haka ba?" Yana tambayar fadawarsa. Dukansu ko suka ce, "I, sarkinmu baya ƙarya." Benazir ta ce, "To, da mamaki dai a ce baka taɓa yin ƙarya ba." Sarki ya fusata, ya ce, "To wai ke yarinya me kike nufi? Kina nufin ni maƙaryaci ne ko yaya? Ko kina nufin cewa nan gaba zan zama maƙaryaci ne, iye?" Benazir ta ce, "Ranka ya daɗe, tuba nake. Wace ni? Amma idan ba za ka damu ba, ina so in gwada ka ranka ya daɗe." Sarki Iqbal ya ce, "Gwaji? Ni za ki gwada? To, na yadda, gwada ni." Benazir ta ce, "Ranka ya daɗe, idan ba za ka damu ba, ina so a bani kuɗi jaka guda, sannan kuma a bani nan da wata 6. Bayan wata 6 zan dawo nan fadar in tuna maka." Sarki Iqbal cike da mamaki ya ce a ransa, yarinyar nan so take ta ƙure ni? In ba ta kuɗi jaka guda sannan in ba ta wata 6? To, tun da ni ba maƙaryaci ba ne, ta gwada ni ɗin. Nan da nan ya umarci ma'aikatansa su ba ta kuɗi jaka guda kamar yadda ta buƙata. Haka kuwa aka yi, aka miƙa wa Benazir kuɗi a hannunta, sannan suka yi sallama da sarki. Sarki ya sa aka kwashe su aka mai da su gida a keken doki kamar yadda aka kawo su. Kullum Sarki Iqbal yake ƙirga rana, a kwana a tashi, watanni 6 suka cika. Ina masu siyar da jakunkuna da takalma, ko kuwa kuna son ku fara sana'a amma ba ku san me za ku kama ba? Shin kina odan takalma da jakunkuna daga China ne? Why go China? Tun da BY Collection Nigeria Limited Company suna haɗa mana takalma da jakunkuna na gani na faɗa a nan gida Najeriya daga katon 100 zuwa katon 1000. Idan kuka ba da oda, za su yi muku designs kala-kala masu kyau kuma su yi delivering zuwa ko'ina a Najeriya. Address ɗin na nan a Katsina Sabon Layi wajen gidan Bebejin Katsina. Kuma za ku iya tuntuɓar su a waɗannan lambobin da kuke gani. Idan kuma ɗaya kuke so ko kuma sari wanda bai kai katan 100 ba, ku tuntuɓi ɗaya kamfanin nasu.
Wato Entava Luxury Shoes and Bags, wanda yake a nan Rafin Daɗi, Sabon Titin Darma, Kamatawa, Katsina, ga sunan kala-kala kamar Italian made. Su ma kuna iya tuntuɓar su a waɗannan lambobin.
وظننت أنا أني بذلك خست عنا، فوجدت أني خاسر، فتلك مظاهر. لا لا.
Siyan nagari mai da kuɗi gida. Suna cika kuwa sarki ya sa aka je har gidan su Benazir aka ɗauko ta aka kawo ta fada. Da isowarta ta duka ta gaida sarki. Sarki ya ce, "An gaishe ki. Shin kin tuna alkawarin da kika yi? Kika ce a baki kuɗi jaka guda sannan bayan wata 6 za ki dawo? To ni ban jira kin dawo ba, gashi na sa an ɗauko ki. Kina son ki ƙure ni ko? Na ce ni ban taɓa yin ƙarya ba." Benazir ta yi murmushi, ta ce, "I ranka ya daɗe, ko da baka sa an ɗauko ni ba, ni ma kaina na yi niyyar zuwa. Amma idan ba za ka damu ba, ina son ka biyo ni mu je wani guri." Sarki Iqbal cike da mamaki, ya ce, "In biyo ki wani guri?" Ta ce, "I ranka ya daɗe, kana iya zuwa da kai da fadawanka." Haka aka yi, sarki ya ɗebi fadawansa guda biyu, suka bi Benazir, suka shiga keken doki, suka nufi wani ƙatoton gida. Ashe wannan kuɗi da ta karɓa a hannun sarki jaka guda, wannan katafaren gidan ta sa aka gina. Da suka shiga gidan, sai Benazir ta fara jawabi, ta ce, "Ranka ya daɗe, wannan kuɗi da ka bani, wannan katafaren gidan aka gina da shi. Sai dai wani abin al'ajabi game da wannan gidan, akwai wani ɗaki na musamman a cikin wannan gidan. Kuma a cikin wannan ɗakin akwai wani abin al'ajabi, wato doki ne wanda yake da idanun gwal. Amma sai mutumin da ya kasance mai tausayi da jin ƙan al'umma shi ne kaɗai zai iya ganin wannan dokin ko da ya shiga wannan ɗakin. Idan ba za ka damu ba, ina son ka shiga wannan ɗakin domin ka gane wa kanka, doki ne amma idanunsa na gwal ne." Sarki Iqbal ya yi mamaki matuƙa, yana son ya shiga, amma kuma yana tunanin abin da ka iya faruwa. Ya ce a ransa, "Ban san abin da yarinyar nan take shiryawa ba, sabida haka ba ni zan fara shiga wannan ɗakin ba, bari in bari fadawa na su fara shiga, mu gani ko za su ga dokin ko ba za su gani ba." Sai ya ce mata, "Au, to in haka ne, ki bari fadawa na su fara shiga mana mu gani ko? Na tabbata za su so su ga doki mai idanun gwal." Fadawa dai ba yadda suka iya. Ɗaya daga cikinsu ne ya fara shiga ɗakin. Da ya shiga ɗakin ya nemi guri ya zauna. Ya ce, "Yau zan ga abin al'ajabi, doki mai idanun gwal." Sai dai bayan ya zauna da mintuna kusan 20, bai ga doki ba, bai ga wani abu mai kama da doki ba. Nan fa ya fara tunani, to fa, an ce sai mutum mai tausayi da jin ƙan al'umma ne kawai zai iya ganin wannan abin al'ajabin. To gashi har yanzu ne ban ga wani doki ba. To ko ba ni da tausayi ne? To ko ba ni da imani ne? Yanzu ya za a yi na fita in gaya musu cewa ban ga wani doki mai idanun gwal ba? Ai sai a ɗauka ba ni da imani ko ba ni da tausayi ne. Kai, ba a yi haka ba. Sabida haka, da bafadan nan ya fito daga wannan ɗakin, sai ya yi musu ƙarya ya ce, eh lallai ya ga doki mai idanun gwal. Ɗaya bafadan kuwa a cikin hanzari ya ce, "Sauran ni, sauran ni, ni ma bari in shiga in gani." Shi ma ko ya shiga ɗakin, ya zauna yana tunanin ganin doki mai idanun gwal, sai dai shi ma sai da ya kusan shafe mintuna 30 bai ga doki ba, bai ga abu mai kama da doki ba. Ya ce, "To, an ce sai mai tausayi da jin ƙan al'umma, ko dai ba ni da tausayi ne? Ai kuwa ba zan fita in ce musu ban gani ba, sai su ɗauka ba ni da imani." Sai ya fito daga ɗakin, yana fitowa kuwa sarki ya tambaye shi cikin hanzari, "Kai ma ka gani?" Ya ce, "I ranka ya daɗe, na ga ƙatoton doki baƙi wuluk, sai dai idanunsa na gwal ne abin sha'awa." To fa a nan ne Sarki Iqbal ya tabbatar cewa eh lallai lallai akwai doki a cikin wannan ɗakin mai idanun gwal, saboda haka shi ma sai ya shirya shiga. Ya kama hanyar ɗakin yana raye-raye a zuciyarsa yana cewa, "Wani ma ya yi rawa balle ɗan makaɗi? Fadawana ma suka gan shi balle ni, ai kwa daidai gwargwado ina tausaya wa al'umma, sabida haka na tabbata zan ga wannan doki." Ya shiga ɗakin shi ma ya nemi guri ya zauna, ya ci gaba da cewa, "Eh daidai gwargwado ina tausaya wa jama'ata.
Kuma ina kyautata musu, sabida haka tabbas na san zan ga wannan doki. Ya kwashe kusan mintuna 30 shi ma shuru bai ga doki ba. Da ya ji shuru sai ya shiga damuwa, ya ce, "To, ban ga fa dokin nan ba, ko dai ba ni da tausayi ne, ko dai ba na kyautata wa jama'a ne. Ikon Allah, yanzu haka zan fita in ce musu ban ga dokin nan ba? Me za su ɗauka? Ai sai su ɗauka ba ni da tausayi. Gaskiya ba zan gaya musu ba, zan ce musu na gan shi." Benazir da sauran fadawan sarki suna ta Allah Allah sarki ya fito. Sarki na fitowa kuwa Benazir ta tare shi da murmushi, ta ce, "Ranka ya daɗe, yaya, ka ga dokin?" Sarki Iqbal ya yi gyaran murya, ya ce, "Kai, wannan doki akwai shi da girma, ga kyau, jelarsa kuwa ko da Indiya albarka. Gaskiya wannan doki dokin al'ajabi ne, idanunsa fa na gwal ne kamar yadda kika faɗa." Benazir ta yi murmushi, ta ce, "Ka ga dokin nan kuwa?" Ya ce, "I, har shashafa jelarsa na yi." Benazir ta ce, "Da gasken gaske?" Sarki Iqbal ya ce, "I, da gasken gaske." Benazir ta ce, "Ranka ya daɗe, ba a cewa babba ya yi ƙarya, amma wannan maganar taka ba haka take ba." Sarki ya ce, "I, kina nufin na yi ƙarya ne?" Benazir ta sunkuyi da kai ta ce, "I, ranka ya daɗe, kamar dai haka." To fa, Sarki Iqbal ya gane cewa an cafko shi, saboda haka bai san sanda ya fashe da dariya ba. Irin wannan dariyar da ake cewa borin kunya. Sannan fa ya ce, "I, gaskiya ban ga wani doki ba, gaskiya ban ga doki ba." Su ma ragowar fadawan ido yare na fata, su ma suka ce gaskiya ba su ga doki ba. Sarki Iqbal ya kuma kwashewa da dariya, sannan ya ce, "I, lallai na yarda, kasancewar mutum mai wayo shi ya fi komai daɗi a duniya, musamman idan yana tare da maƙaryaci." Ya ce, "Eh, lallai na ɗauki sabon darasi yau. Tabbas ɗan adam tara yake bai cika goma ba." Benazir ta miƙa wa sarki mukullin wannan gida da ta gina domin ba nata ba ne, da kuɗin sarki ta gina shi. Sarki Iqbal ya ce ai wannan gida kwa ya zama nata, sannan ya sake ƙara mata da kyautan silalla masu yawa. Suka yi sallama ya koma fada abinsa. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera. Tambaya ta farko, a cikin ƙawayen nan su uku, wace ce ta ce nama ne ya fi komai daɗi a duniya? Tambaya ta biyu, me Benazir ta yi da wannan kuɗin da ta karɓa a gurin Sarki Iqbal? Tambaya ta uku, wani abin al'ajabi Benazir ta ce sarki zai gani idan ya shiga wannan ɗakin? Tambaya ta ƙarshe, shin yana da kyau mutum ya kasance maƙaryaci? Ku rubuta min amsoshinku a cikin comment section, sannan zan zazzaɓa in tura muku kyaututtukanku.